In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risinawa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Balarabe,
Ranka ya daɗe.
Balarabe, so nake yi ni ana ta kawo min saƙo. Ana ta min saƙo, Nana tana son gani na, Nana tana son gani na.
Mm,
To ni kaga akwai sauka da za mu je yau.
eh, haka ne, haka ne, haka ne.
To abin da za a yi in lokaci ya ba mu dama muka je saukar.
Eh, mm,
In lokacin ya ba mu dama sai mu ƙarasa mu shiga mu je gurin Nanin.
to ranka ya daɗe, sai abin da ka ce za a yi dama samu.
Eh, sai ka kai na a mota. Sai ka kai na a mota. Ni na kasa gane wannan kiran Nana mai kira kusan sau biyu.
Tun da ka ji haka akwai magana ne a bakinta.
To ba laifi yanzu dai zan shiga in kintsa ka shirya kai ma.
To ranka ya daɗe.
Ka sa babbar rigar nan, kar ka samu mai ɗagaggiyar nan, ka samu ƙatuwa.
To ranka ya daɗe, to ranka ya daɗe.
Eh, ka sa mun ƙatuwa saboda ka ga saukar Alkur'ani za mu je.
To ranka ya daɗe. Sai in shiga in ta bulin-bulin kenan.
A'a to ɗan sarauta ne fa ku dinga sa kaya ɗagaggu ai gwanda ku sa kaya su waye suke bara ne almajirai ne ko?
Eh, almajirai ne.
Kuna ba su dai sadaka abincin nan ko?
Ana ba su, ana ba su, ana ba su.
Ina babar taku ne?
Tana ciki ranka ya daɗe.
Tana ciki?
Tana ciki.
To ina gama abin da za a yi, ka ce ta shigo ta bari dai in bi wannan kira min ita dai kawai.
Ko dai da ita za mu tafi ne?
Da babu kira min ita kai tashi maza maza.
Tam ranka ya daɗe.
Ai ni na kasa ganewa wannan wace irin rayuwa ake ciki. Gaba ɗaya wa da ƙani su bi su haɗe mana kai. Gaba ɗaya haba gaskiya da sake wannan abu.
Wato, wallahi dai kin gani gaba ɗayansu su biyu matsala matsala, sai ka ce mu ne masu matsala a duniya.
Wallahi ke da bari ya za a ni na ma fara yayaɗawa ƙawayena na ce fa ni fa shi zan aure ya Salim, aure na ya kusa.
Ah,
To yanzu shi ga abin da ya zo ya ce.
lallai kam za ki ji kunya. Ni ba ki san menene?
Wallahi.
Na
Ya kuka yi da shi?
wai cewa yi sai na yi sauka. Yana nan dai akan bakan shi, na kira shi mun fi minti 10 muna waya. Yana nan dai wai dole sai mun yi sauka.
Sauka.
In gaya miki na kira shi mun fi minti 10 muna magana. Yana nan dai akan bakan shi wai dole sai na yi sauka.
Shi ya tambayo asalin saukan nan ta fara da gidansu sun yi sauka ne?
Oho, wa ya sani?
Tambayan da zaki mai kenan ki ce yaya to iyaye sun yi sauka ne, in sun yi sauka ke ma ki yi, in baki ba shine kawai ki ce mai ke fa ba za ki iya wannan saukan ba.
A'a, yayi Nafi. Ya za in tambaye shi iyayen shi sun yi sauka ko wani abu?
To kai ki tsaya ki tambaye shi haka kina gani zai kubce miki, zai gudu ya zille ya baki tunda ya fara miki kama kama sai kin yi sauka. Ke da ko izu ɗaya baki da shi. Yaushe zaki sauka, yaushe kika haddace, yaushe aka yi auren? Ai in ga miki nake ga miki da na gaba ake ganin zurfin ruwa. In sun yi sauka ke ma ki koma makaranta ki je ki sauka, in ba su yi ba ko ku haɗa auren ku. Abin da ya samu shi din da yana da shi ai shikenan ku rufa wa juna asiri.
Ai kam ba zai yadda ba.
Ci shi da wani sauka kika tsaya ma kika saurare shi akan wani sauka. Ni wallahi gaba ɗaya ma ya Salim gaba ɗaya kiran da yake min ma ya daina ya canja mu. Ni gani nake ma anya ku da aure yake so na.
Ni fa gaya mishi ne zancen saukan nan fa ba dole ba ne ba. Ba farilla ba ne ba. Kisan me ya ne masa ma ya bari idan mun yi aure ma sai ya dinga koya min.
To dole ne aka ce sai an yi saukan nan?
Tunda
Ba dai kina iya yin sallan ki ba?
ina yin sallah.
Za ki iya karanta ƙurwar lawun ki da fatiha ki sallan ki nan da nan ki yi ki tashi. Iyayenmu da kakanni ai bai fi rabin izu suka yi ba.
Haka ne.
Ni wallahi nake ganin ma ba da ban ba su riki na ba ne ba shi zan iya cewa to iyayen nasu ma anya ku sun yi saukan ma dai ko bare wannan baban nasu.
In aka bincika kuma fa za a iya samun fa ba ba.
Boko kawai suka sa a gaba, gwara ubanmu ma yana niyyar samu islamiyya yana tuttura mu.
Haka ne kam. Ni kam kin san me na ma rasa ma yanda zan yi. Kawai ina ga Ammi zan je in samu in wa magana.
Ni ma to na gaya mata magana ta amma bata ce mun komai ba. Ni kuma ga nake kawai amma kaman aure na ne fa da ya Salim ba ta so.
Kai.
Shi sa ni bata mai da hankali akan maganar auren nan.
Aike ina ga wayar da suka yi da maman Salim ne ya bata mata rai. Ni ma dai nawan ban san har yanzu a yaya ake ba.
To ko ba ta so ne ita ma maman?
Ba mu sani ba.
Kai gaskiya dai bari dai in je in sami dai amma dai in je yanda
Mu je gaba ɗaya kawai.
Zinaru? Zinaru?
Na'am ranka ya daɗe.
Zinaru?
Na'am ranka ya daɗe.
Ana ina ne?
Gani ta nan.
Bismillah, zo mana da bismillah. Ah, Zinaru?
Ranka ya daɗe.
Kullum ke a cikin kicin, kullum girki, kullum girki, ba a gajiya ne Fulani?
To ya za a yi?
Wajen hidimtawa mai gida? Gaskiya dai wannan abu yana da kyau, ya kamata dama in kuna irin wannan abu za ku dinga siya zuciyoyin mu mazajen ku.
Wallahi haka dai.
Kun ga ai ba za mu kallo wata ba ko? Duk da kin gani na gaji ne huɗu. Dan sarauta ne ai. Eh?
A ba zan ce komai ba ne.
Ya kika shiru?
Me zan ce to?
To yanzu da kin san dai yau za mu je sauka insha Allah rabba, akwai sauka da za mu wakilci mai martaba sarki. Za mu je yanzu, saboda haka abin da za a yi, mu shiga ciki ki lalubo min kayan da ya kamata in sa.
Baka ga raina a ɓace yake ba yau?
A'a. Ni Zinaru ai ban gani ba. Ni a kullum fuskar ke cikin annuri nake ganin ta, da kyalkyale da walwale nake ganin fuskar ke, wani rai a ɓace kuma.
Ban da dai daɗin baki.
A'a, ba wani daɗin baki.
Zancen dokin nan ne.
Zancen doki to mu dai jira dai zancen dokin nan da yanzu dai mu ban magana nan, yanzu dai mu shiga ciki ki sama min kayan da
Yanzu shi kenan an ban maganar dokin kenan?
A maganar sauka sauran awa ɗaya fa saukan nan fa. Mu shiga da Allah ki lalaba min kayan da zan sa.
Amma dai in ka dawo za a yi.
Mu je da Allah Fulani to mu je. Haba in ta magana kina wannan gaddama da ni. Ah, yauwa. To Fulani, ni ga kayan nan iri-iri, ga ɓangaren alkyabbu nan, ga ɓangaren riguna, ga abayoyi, ga shaddoji to. Wani kayan ya kamata na sa ne? Kin ga dai sauka ce, kuma saukan nan jihar Ɗore za mu shiga. Kin ga kuma jihar Ɗore ya kamata mai kwalliya.
Shigan mutunci ya kamata mu
To kin gani? Wane kalar rawani ya kamata na sa? Ga kuskus nan daga harsoshi nan, ga kuma bakin fara. To, wane ya kamata in sa ne?
Ka sa bakin faran nan sai ya fi ɗaukaka ka, kuma sai ya fi kai haskaka ka, sai ya fi haskaka ka.
Allah ko?
Eh mana.
To ina ga gaskiya ɗauko min bakin fara.
To.
Ɗauko min shi. Yawwa, to ke riga kuma fa?
Ita ma kaga tunda bakin fara yana da ratsi da baki, to rigan ma kamar haka ya kamata a mata.
Dakata, kin san me? Ga wancan leshin can, wancan mai baki da gwallon ɗin can. Wanda muka taɓa siyowa a Dubai.
Eh.
Ɗauko min rigar shi a babbar riga kawai. Ƙyalli ne a kin ga zai hau.
Zai hau da rawan.
Ita kuma alkyabbar dama ai da jauha ta complete ce. Sai mu sata, kin gane? Mai bakan nan zaki ɗauko min mai dafarin gwallo.
Wannan?
Eh.
Okay.
Ɗauko min ita da Allah. Da miƙo min ita.
Ko dai in baka wannan?
A'a, miƙon wannan ɗin da miƙon ita.
Shi kenan.
Yawwa. Yawwa Fulani, Allah ya albarka.
Amin.
To amma kwagiri zai riƙe ko ka kandiri?
Riƙe kwagirin dai.
Ko?
Eh mana.
To ɗauko min wancan mai golden ɗin shi ma.
Shi ma?
Mai kan dokin nan zaki ɗauko da Allah.
Ko dai in baka wannan ɗin?
A'a, mai kan dokin nan miƙo min shi, miƙon shi ne da Allah.
To ga dai wannan ɗin.
A'a, ki miƙon wancan yawwa.
Yawwa eh to ga wannan.
To Allah ya albarka.
Amin.
Kin ga kwagirin nan ko ai zai yi dan daga jin shi ma. Kin jin ka buga shi ma mai ƙwari ne ai.
Eh yana da ƙwari. Ai ka san yana burge ni.
A yana da kyau sosai. To abin da za a yi yanzu Fulani, kaya sun haɗu. Da Allah abin da za a yi kan fito. Ki ɗauko min takalmin nan wannan mai ƙyallin shi ma, ki ɗauko min golden ɗin kawai.
Kana son mai gashin jiminan nan ko kuma a'a?
Gashin jimina?
Eh.
Ke? Wannan ai sai na zama sarki, tanadin shi na fara yi kafin na zama sarki.
To shikenan.
Sarki ke ina fita a ce na zama sarkin ma?
A imana, ai ni ya kai a ido na.
Eh.
Sarki ne kai.
Kwarai.
Yau.
Sarkin Dala.
Eh mana.
Fulani tawa.
Kai waye ga Fulani a gidan sarauta?
Fulani Zinaru.
Amma ba ke san wani abu, in na zama sarkin nan fa hudun nan fa zan ƙara. Eh mana. Da wasa nake, da wasa nake. Samu ɗaukan takalmin da Allah da abu, bari in shiga ne wanka in fito, in na fito sai in shirya sai mu wannan.
Turare na kake so ko kuma nakan kake so?
A ki bari dai in fito dai mana.
To Na fito lafiya.
Bari in shiga. Madalla.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya Wuce da gawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dankara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Ku siya.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Ba na iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya yi masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Duman da zai masaki Hausawa kan ce daga an gani ake ganewa. Shahararriyar cibiyar nan da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake siraɗin jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke kwaɗayin ci gaba da karatun cewa ta soma ɗaukar sabbin ɗalibai don koyar da su logan lashe jarabawar JAMB post UTME su samu maki mai ban mamaki kama daga 250 300 zuwa sama. Ana yi wa ɗalibai atisayen horon yadda ake rubuta JAMB ta manhajar na'urar kwamfuta da ake kira CBT training a dukkanin sati. Muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kwamfuta room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma Litinin zuwa Juma'a. Asabar kuwa aji na farawa da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center na nan a gini mai lamba 32A 33A ga Dangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada. 08064248711 ko 08124385979.
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Je kai rayuwarka ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarki.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalan wala ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala.
A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe, a kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya, ba mai korafi akan mulkinka.
Excellency, barka da safiya. Ainihin da kai mun waya jiya da daddare na san dai lallai akwai wani babban al'amari. Shi sa na yi ƙoƙari na ci ga ya kamata a ce na amsa wannan kira a ga cikin gaggawa.
Haka ne sakatare, akwai abubuwa da suka bijiro wanda kuma muna kyautata zaton insha Allahu komai zai daidaita. Kaga ba mu daɗe da hawa mulkin nan ba, to amma akwai wasu manya-manyan mukamai da na yi maganan nan kwanaki, wajen mukamai kala uku da zan canza. Sabida shi mulki baya yi mutum ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah ne kawai ike mulkinsa shi kadai ba tare da mataimaki ba. Amma in dai aka ce maka ɗan adam ne kai, wala ɗan adam wala dabba, dole baka isa kai mulki kai kadai ba sai da mataimaki.
Haka ne.
To ina so da Allah ka samo yadda za a jawo bakin zaren nan. Daɗin daɗawa, ka san kai ne maƙogwaron gwamnati.
Haka.
Duk wanda aka ce maka yana da matsayin SSG, to ai ba ƙaramin matsayi ba ne.
Gaskiya ne.
To dole sai ka taimaka min da wasu abubuwa da rubuce-rubuce da wasu ayyuka domin mu cin magaci. Domin ka ga ba mu daɗe a mulkin nan ba, amma pressure da take kaina ita kaɗai ma wata aba ce.
Gaskiya ne. Ai in ranka ya daɗe, wato ba a kan kanka ba ma, wallahi ni kaina abubuwan da suke kunno min, suke danno min akan wannan tafiyar mulkin, abin na rasa yadda zan bullo al'amarin. Amma dama ina jiran wannan lokaci ya zo, kuma akwai gudunmuwa babba ta abin da ya shafi ofis ina da zan bayar insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Dama dole haka ne, ba zai yi a ce mutum ɗaya i gudanar da mulki ba. Amma tun da Allah Ubangiji ya sa ka fahimce ni kuma ka fahimci rayuwa, ina so ya zamanto mu tsaya tsayin daka mu yi wa al'umma aikin da suka zaɓe mu dan shi.
Haka ne.
Ka fahimta?
Gaskiya ne, Excellency. Kafin wato lokacin da za mu ƙara samun wani zaman, zan so wato a bani wata dama na zan bibiyi dukkanin cabinet ɗin da wato suke cikin wannan mulki.
Madalla, to hakan in kai yayi kyau sosai.
Dan so nake a yi wani garan bawul, wani abu da ake kira garan bawul structural, ita kanta wato cabinet ɗin sai an ba akwai waɗanda nake tsammanin cewa wato tafiyan nan da su wato kamar wani suna sabotaging gwamnati ne. Wato abin da nake nufi, Excellency, suna kamar zagon ƙasa. To dole irin waɗannan sai an tsaftace wato tafiyar, sannan za a iya samun a magance irin wannan matsaloli da ka
To ba komai. Ai da kai da kaya du mallakar wuya ce. Don Allah kada ka biye wa wayannan masu shigowa ta window su zo ofis ɗinka domin alfarma, domin muddin muka biye musu, wallahi ba za mu iya yin mulkin nan ba. Dole wani abin sai an yi taka tsantsan, wani abin sai an rantsa idanu. Ka fahimce ni?
Na gane. Ai in Allah ya so ya yadda, wato irin waɗannan waɗanda kake magana ɗin nan, ai already ma ni datse su nake yi idan sun shigo.
To ba damuwa.
Ban yadda ba.
Kuma ina ga ai ba za ma mu rabu ba. Akwai kwamishinan 'yan kasuwa, dama mun yi da shi daidai wannan lokacin za mu tattauna. To ya kamata a ce kana kusa da ni domin mu gaya tsare-tsarensa ike da kuma wasu abubuwan da za ka rubuta.
To Excellency, an gama insha Allah.
Masha Allah.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabji ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani ai.
To kuma in suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, dan Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara karama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi wanda ya tace shirin, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Sarkin Dala sannu mai